Allah gafarta malam, mu dai marayu ne, kullum sai ka ɗauki ɗawainiyar mu safe da rana, amma ka gaza ce mu waye ya saka. Ka ce mai gidanka ne ya ɗauki nauyin mu, ka faɗi mu sunan shi mu rinƙa mashi addu'a safe da rana.
Allahu akbar. Kai. Na ji daɗin wannan tambaya taka. Alhamdulillahi. Kuma na gode ma Allah. Na yi farin ciki sosai. Kuna ji na? Ku buɗe kunnenku da kyau. Ba ko ya sa ni ɗawainiya da ku ba, wato sai Alhaji Mustapha Aliyu, ɗan ayye baban ayye, wato Yariman Damau, shi ne ya sa yi ɗawainiya da ku dukkanin wani maraya da ke wannan yanki na Ikara da Kubau. Shi yasa na ce to lallai sai na cika alƙawari, sai na riƙe amana, dan shi ma mai amana ne, saboda mutumin kirki ne. Shi yasa nake so yau in ƙara sanar da ku cewa ku tashi na ci gaba da addu'a dare da rana don samun wannan kujera ta wato ɗan majalisa a Ikara da Kubau. Kuma insha Allahu ba mai gajiyawa ba ne gurin yi muku hidima da dukkanin wani abu na alheri, ba ma ku ba, har da matasa wanda suka fi ku, da masu iyaye da marasa iyaye, ko ma wane ne. Mun ɗauki alƙawari insha Allahu sai mun ga mun cika shi saboda mu cimma burinmu don kula da talaka, saboda shi baya so ya ga talaka yana cikin wani hali ko wani yanayi. Kun fahimce ni?
Eh.
To alhamdulillahi.
Kuma in Allah ya yarda daga yau za mu ci gaba da yi mashi addu'a, in Allah ya yarda sai ya samu wannan kujera tashi wanda yake nema.
Na gode sosai, mun gode. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ku dawo da dare kanku ku same ni. Yawa, na gode, sai an jima ku.
Ku zo mu tafi, ku zo mu tafi.
Yarima zo ka riƙe mu.
Ya yi aiki da yawa tun bai je memba ba.
Yarima zo ka riƙe mu.
Ya taimaka ma matasa, ya ba su keke napep.